الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, yan uwa musulmi, ina mana wasici da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa, yana cewa, ku ji tsoron wata rana da za ku koma zuwa ga Allah, sannan Allah maɗaukakin sarki zai ba ku sakamakonku, zai cika muku sakamakonku. Kowace rai za a ba ta abin da ta aikata ba tare da an zalunce ta akan komai ba. Yayan uwa musulmi, lallai ilimi da malamai suna da matsayi babba a cikin wannan addini namu. Haƙiƙa nassoshi na shari'a sun zo wanda suna da yawa da suke ƙarfafa mana matsayi na malamai, suke bayyana mana falalarsu. Kai har Allah Maɗaukakin sarki ya sanya malamai su zama shaida a kan babban abin da ya kamata kowane musulmi ya shaida a kai, wanda shine kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana cewa, Allah ya shaida cewa babu abin bautawa da cancanta sai shi kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan mala'iku sun shaida haka, hakanan masu ilimi sun shaida haka. Imam al-Qurtubi rahimahullah, mai tafsirin Aljami' li ahkamil Qur'an, yana cewa a cikin wannan aya akwai dalilin da yake nuna falala ta ilimi da kuma matsayi na malamai. Saboda me? Yake cewa da a ce akwai wani daga cikin al'umma da ya fi malamai ƙima da daraja, da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko sunan shi ya gwama da na mala'iku da nasu akan ba da wannan shaida, amma Allah Maɗaukakin sarki babu wanda ya zaɓa sai su malamai. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa ba zai taɓa yiwa a ce da jahili da malami sun kasance ɗaya ba. Allah yana cewa, "Qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun?" Shin zaka daidaita tsakanin waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba? Wannan ɓangare guda biyu ba za su taɓa daidaituwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar masu ilimi, yake cewa Allah yana ɗaukaka darajar masu ilimi daga cikinku, Allah yana ɗaukaka darajar masu imani da kuma waɗanda suka yi ilimi daga cikinku. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta a yau masu ilimi ɗa'a, a yi musu biyayya, kamar yadda waɗansu malamai na tafsiri suke faɗa game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Akwai daga cikin malaman tafsiri waɗanda suka ce wannan ulul amr su ne al'ulama, malamai. Duk da yake waɗansu daga cikin malaman tafsiri sun ƙara cewa akwai al'umara wal ulama, wato shugabanni da kuma malamai. Saboda haka malamai jagorori ne, shugabanni ne na al'umma. Hakanan ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa duk wanda ya bi wata hanya wacce wannan hanyar yake neman ilimi a ciki, to Allah Maɗaukakin sarki zai sauƙaƙe masa hanya zuwa gidan aljanna. Wanda mun ga ilimi da malanta suna daga cikin babban dalilai na shiga aljanna. Hakanan mala'iku suna sanya fuka-fukansu ga waɗanda suke neman ilimi wurin tafiya neman ilimi, ba don komai ba sai yadda da abin da suke aikatawa. Kai malami, halittu da suke sammai da waɗanda suke ƙasai suna nema wa malami gafara. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi tawfiƙi, har wato kifaye da suke cikin kogi. Kuma falalan mai ilimi akan mai ibada kamar falalar wata ne, tauraro da muke gani akan sauran ƙananan taurari. Su malamai magadan annabawa ne, Annabawan Allah ba su gadar da dinare ko dirhami ba, sun gadar da ilimi ne. Duk wanda ya yi riko da ilimi, hakika ya yi riko da babban rabo. Akwai hadisin da yake nuna mana cewa lallai mala'ikun Allah da waɗanda suke sammai da waɗanda suke ƙasai, hadisin yake cewa hatta namlatu fi juhriha, har tururuwa da take cikin ramanta da kifaye da muka faɗa suna yin addu'a ga wanda yake koyar da mutane alkhairi, shine muallimin nas alkhair. To duk waɗannan abubuwa ne da suke nuna mana falala ta ilimi da kuma malamai. Hakika kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa, malamai suna da matsayi babba wanda ana kamanta su da taurari da suke haska sama, wanda ta hanyar su ne wanda ya ɓata hanya yake ƙoƙarin gane ina hanyar da zai nufa take, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Ibn al-Qayyim yake cewa buƙatuwar mutane zuwa malamai ta fi buƙatuwar su zuwa abincin da za su ci da abincin da za su sha. To shi yasa waɗannan nassoshi da muka karanto, duba da su, shari'a ta kwaɗaitar da mu matuƙa wurin girmama malamai, wurin mutunta su. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Imamu Ahmad ya ruwaito, haka nan Imamu Tirmidhi, yake cewa baya daga cikinmu wanda bai girmama na gaba ba, haka nan baya daga cikinmu wanda bai girma, bai ji tausayin ƙarami ba, sannan wa ya'rif li ulama'ina haqqahu, ko kuma wa ya'rif li alimina haqqahu, kuma bai san haƙƙin malami daga cikinmu ba. To shi yasa girmama malami da mutunta shi yana daga cikin girmama Allah Maɗaukakin sarki. Yasa akwai hadisi na Abu Musa al-Ash'ari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nassanta cewa yana daga cikin girmama Allah Maɗaukakin sarki ka girmama mutum musulmi da yake da furfura, sannan kuma ka girmama wanda yake ɗauke da Alƙur'ani, sannan ka girmama shugaba wanda yake da adalci. Mun ga a nan sunan malami ya fito, tunda yana daga cikin manya-manyan malamai, su ne waɗanda suke ɗauke da Alƙur'ani, suke karantar da shi, suke sanar da al'umma. Akwai sahabi Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, wata rana ya riƙe abin hawa na radiyallahu anhu, sai yake cewa, sai wani yake mai: "Anta Ibnu ammi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta'khudhu bi rikabi rajulin min al-ansar?" Kana ɗan gidan amman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwan mahaifi kenan, zaka riƙe wa wani daga cikin mutanen Madina dabbarsa yana tafiya, kamar kai ƙasa da shi kake kenan? Sai yake cewa: "Innahu yanbaghi lil hibr aw lil habr an yu'azzam wa yusharraf." Lallai ai shi babban malami abin da ya kamata shine a yi ƙoƙari, mutum ya iya ƙoƙarin sa wurin mutunta shi da girmama shi. Shi yasa yana daga cikin aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, suna iya ƙoƙarin su wurin neman kusanci da Allah ta hanyar girmama malamai, ba tare da sun wuce gona da iri ba, kuma ba tare da sun tauye haƙƙin malamai ba. Abu Ja'far Tahawi, malamin da yake da aqidar Tahawiyya, yana faɗa wata kalma, yana cewa malamai waɗanda suka gabata, wato malaman salaf kenan, waɗanda suka gabata da kuma waɗanda za su zo nan gaba, ahlul khairi wal athar, su ne ma'abota alkhairi, kuma su ne dalili yake a hannunsu. Akwai sunna, akwai athar, akwai hadisi. Ahlul iffati wan nazar, suna da kamewa, suna da lura game da abubuwa, babu wani abu da zai duro musu su gaggawa akai, sai sun lura sannan za su yi hukunci akai. To mala yake cewa la yuzkaruna illa bil jamil, ba a ambaton sai da abu mai kyawu, wanda kuma ya ambace su da mummunan abu to haƙiƙa baya kan hanya.
Shi yasa girmama malamai yana daga cikin girmama alamomi na ibadar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wanda zai kaskantar da malami, ko zai yi suka akan malami, ko zai faɗi magana wacce bata dace ba akan malami, to haƙiƙa ya tozartar da alamomi na ibadar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Imam Sa'adi yake ishara kan cewa yana daga cikin ta'azim sha'airullah ta'azimul ulama, wato yana daga cikin girmama alamomi na ibadu na Allah shine mai girmama malamanmu. To shi yasa wani daga cikin malamai magabata yake cewa a'radul ulama ala hufrati jahannam. Wannan maganganu da zaka ji ana yi saki ba kaidi, haka nan kowa ya kwaso magana ya yaɓa ta ba tare da ya gane girman kowa ba, ba tare da ya san girman malami ba, to wannan malamai suke cewa wata ƙofa ce, wani rami ne daga cikin ramin wutar jahannama, wal iyazu billah. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da su, wajibi a kanmu ya kasance mun ba wa kowa haƙƙinsa na girmamawa, na kare mutunci. Saboda me? Saboda shi ne zai jawo zaman lafiya, sannan kuma shi ne zai iyakancewa mutane kowa ya san haƙƙinsa. Amma abin da za ka samu a majalisai na maganan mutane na kan titi, ko kuma a gidajen rediyo, ko kuma a wuraren sadarwa da ake amfani da su na faɗin maganganun da ba su dace ba ga malamai na addini, to yana daga cikin babban musibar da idan ba mai wasa ba, ba mamaki wata babban musiba ta same mu. Saboda su kansu, shi kansa ibtila'i, wato jarraba da ake samu ta kaji an ce ba wane ba wane, wannan babban ibtila'i ne. Kamar yadda manzo Allah sallam ya gaya mana a hadisi cewa Allah Maɗaukakin sarki baya cire ilimi lokaci ɗaya, amma yana cire shi ne ta hanyar ɗauke malamai, har sai ka samu babu malamin da ya saura, sai ga mutane sun ɗauki mutane jahilai. Idan suka ɗauki mutane jahilai za su nemi fatawa a wurinsu, sai kaga sun ba da fatawa wacce ba ta ilimi ba, ƙarshe su su ɓata kuma su ɓatan mutane. La shakka raguwar malamai a cikin al'umma babban bala'i ne. Shi yasa ɗansu daga cikin malaman tafsiri suke fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala yarawna anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha. Wannan tauye ƙasa da Allah Maɗaukakin sarki yake yi, to wannan fa waɗansu malamai sun fassara shi da me? Bi qabdil ulama, irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ɗauke malamai. To tunda ba za ku girmama su ba, ba za ku mutunta su ba, to daman mutanen Allah ne, suna daga cikin waɗanda suka fi kowa daraja a ban ƙasa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke kayansa. To a haka za mu ga akwai maganganu da yawa da suka zo daga magabata waɗanda suke tsoratar da mu game da ɗaukar malamai ba kowa ba. Akwai maganar a ɗaya daga cikin magabata, Abdullahi ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala, yake cewa duk wanda ya ɗau malamai ba kowa ba, to lahirarsa za ta tafi a banza, zai je gobe kiyama ba shi da komai. Haka wanda ya ɗauki shugabanni ba kowa ba, zai kasance a duniyan nan shi ma ba shi da komai. Haka wanda ya ɗau ‘yan uwa da ake tare da su ana mutunta juna, ya ɗauke su ba kowa ba, to la shakka mutuncinsa zai zai. Kuma idan muka duba wannan magana za mu ga daren daƙam haka take. Akwai Imamu Ahmad rahimahullah yana faɗa cewa lallai cin mutuncin waɗanda suke da ilimi, musamman manya daga cikinsu, yana daga cikin manya-manyan zunubai da Allah maɗaukin sarki yake kama ɗan adam da shi. Sannan Imamu Ahmad dai yana ƙara faɗan wata magana, yana cewa a'radul ulama masmuma, ko kuma luhumul ulama masmuma, cin naman malamai da ake wannan kamar wata guba ce, wanda yake cewa Man shamma ha marid, duk wanda ya shaƙi wannan to zai rafiya. Wa man akala mat, wanda kuma ya ci wannan ƙarshensa zai samu mutuwar zuciya. To saboda haka wannan kira ne gaba ɗaya kan cewa mu gane haƙƙin malamanmu, mu gane ya ake mutunta malamai. Za mu iya ɗaukar sample da yawa daga cikin ɓangarori ko garuruwa ko wurare da za ka ga irin yadda ake ɗaukar malami da ƙima, yadda ake ɗaukan malami da daraja. To ya kamata mu iya ƙoƙarinmu. Waɗannan malamai da muke gani ba wai haka nan aka ce musu malamai ba. Babu wani malami da zai zo ya ba da fatawa ko kuma ya zo ya magana akan wata mas'ala ta addini ba ce ya dogara akan wani abu. Me abin dogaranmu? Shine littafin Allah da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da maganganu na magabata. Babu wani malami daga cikin malamai da zai zo ya ƙirƙiri abu don karan kansa ya ce zai ga al'umma, musamman malami na gaskiya, malami na addini, malami na sunna wanda aka yadda da shi. Amma asaf irin abubuwan da suke faruwa a cikinmu abubuwa ne na baƙin ciki. Malamai suna kasa mutane kashi biyu. Akwai wanda yake mushtahid. In aka ce mushtahid, wanda zai ƙoƙari wurin fito da wani abu na shari'a. Ba wai haka nan kawai ƙoƙari na ka je ka ɗau mota ka ɗauka ko ka ɗau bulo ko ba irin wannan ƙoƙarin ake nufi ba. Ƙoƙari akan mas'ala ta addini. Malamin da zai kai a ce mai mushtahid sai ya tara ilimi da fahimta da sanin addini 100%. Sannan kuma kashi na biyu akwai wanda yake shine muqallid, irina irinka, wanda abin da malamai suka faɗa shi za mu yi amfani da shi. Abinda ake samu na saɓani na fatawa, alal misali, malam wane ya ce ya ba da fatawa kaza, malam wane ya ce ya ba da fatawa kaza. Duk malamin da ya ƙoƙari ya ba da fatawa tsakaninsa da Allah, iya fahimtarsa da addini, iya dogaransa da ƙur'ani da hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan ya dace ya daidai, Allah maɗaukin sarki zai ba shi lada guda biyu. Idan ya yi wannan ƙoƙarin ya yi kuskure, Allah maɗaukin sarki zai ba shi lada ɗaya. Ni kuma a matsayina na mabiyi wanda za a gaya min in saurara in ji, duk malamin da na amince da shi, na yadda da fatawarsa, na yi amfani da maganarsa, har abada Allah maɗaukin sarki ba zai kama ni da laifi ba. Wannan shine tsari na addini. To amma asaf, abin bakin ciki, abin da yake faruwa, ba wai ka kalli cewa malam wane ne ya faɗi daidai ba ko kuma wancan malamin shine ya kuskure ba, wannan ake magana ba. Abin da ake so, kai ka tsaya a matsayinka. Mutumin da idan aka ce ka karanta Fatihatul Kitab, Suratul Fatiha, ba za ka iya ba. Ballantana a yau sama sama a ce ka haddace izu ɗaya na Ƙur'ani baka sani ba, ko izu biyu baka iya ba. Kai ne wanda wani daga cikin waɗannan malaman da suka sarayar da rayuwarsu gaba ɗaya, in ka je ka same su, ba abin da suke in ba karatu ba. 12 a cikin maktaba, library, sai yana karatu. Kai kuma tadrib bil aswaq, ka faɗa can, ka faɗa nan, ka faɗa nan. Amma sai wani zai magana ka ce, "A'a, ai malam wani kuskure yake." Malam, ina ka gane kuskura? Kai da baka iya Fatiha ba, za ka gane kuskuren wani? Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata mu ji tsoron Allah game da abubuwan da muke. La shakka irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, wallahi za ka ga mafi yawa plan ne, hutta ce ta makiya Allah da suke zuwa su raba kan musulmi. Duk yadda za a yi sai an samu fitintunu a tsakanin musulmi, sai an samu rashin jituwa a tsakanin musulmi. Ta ina za su biyo? Ta irin waɗannan hanyoyi. A zo a saka rigima da ɗan uwanka, a saka rigima da malaminka. To ya kamata mu faɗa ku, kowa ya tsaya a matsayinsa. Abin da muke yawan ba da misali, abubuwa da yawa na duniya yanzu ba ma katsalandan a ciki. Ba zai taɓa yiwa din gangancin mu yanzu a ce watan wata rana an hau jirgin sama da kai, jirgi ya lalace, ko kuma a ce mai tuƙin jirgin nan ya samu wata matsala, Ayye kuwa jama'a ce da Allah zai zo ya ƙara matsawa da mu gaba, ko ya tashi girin ko ya ƙasa da shi. Wallahi ba za mu yi ba. Mun san halaka za mu yi gaba ɗaya tunda ba mu iya ba. To amma al'asaf yanzu al'amarin addini za ka ga kowa magana yake, saboda an raina addini. Mun raina addini, ba ma ganin kiman addini. Amma da wani abu ne na duniya, yanzu ba likitoci, yanzu ka kai ɗan uwanka ba shi da lafiya, a ce za a yi mai operation. Likita ya ce da Allah zo ka ɗan taimaka mana wurin tsaga ɗan hanjinsa ko kaza, wallahi ba za ka shiga ba. Amma yanzu magana za a yi ta karatu ta ilimi, wanda ba abin da ka sani ba ka da alaƙa da shi, sai ka ce a ai su malam wane kan kuskure suke, malam wane shine daidai, ai malam wane ya fi malam wane ilimi. Kai kuma ba ilimin gare ka ba, za ka yi hukunci akan abu bayan baka san shi ba. To saboda haka wannan kira ne gare mu gaba ɗaya, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu tarbiyyantar da kanmu kan girmama malamai da mutunta malamai. Da yawa ana kuka da mu game da abubuwa irin wannan a tsare-tsaren masallatanmu, a tsare-tsaren makarantunmu. Kullum sai ka ga harka ta addinin nan ita ce ake gani ba komai ba. Harka ta duniya idan ka lura mun fi mutunta ta, mun fi kimanta ta. Malami a unguwa sai ka ga ba lallai a ga kimarsa ba. An sa menene kima yanzu? Abin da kake da shi na duniya ko abin da ka ƙware na harkar duniya. Har misali ake nufi malam wani ai yana da kaza, ana duk abubuwa irin wannan gashi sun kutsu cika mu. Abin da ake cewa madda, wato harka ta duniya tsantsa ta shiga cikin mu. Saboda haka wannan kira ne gare mu gaba ɗaya cewa mu lura, mu kula da cewa ya ake mu'amala da malamai, ya ake girmama malamai. Mu karanta rayuwa ta magabata, mu ga irin yadda suka girmama malamansu kuma suka zauna lafiya. Ibadallah, inna Allah ta'ala amarakum bi amrin azimin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil mala'ikati al musabbihati bi qudsihi wa ayyaha bikum ayyuha al muslimun min insihi wa jinnihi. وقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد أن تغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم فرج همنا ويسر أمرنا ونفس كربنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا توفنا مع الأبرار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنزل الأمن والاستقرار في بلادنا. اللهم أنزل الأمن والاستقرار في بلادنا. اللهم أنزل الأمن والاستقرار في بلادنا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا بمنك وفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.